أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. المقطوع والموصول. واعرف لمقطوع وموصول وتا في مصحف الإمام فيما قد أتى. Wannan babi na al-maqtu'u wal mawsul babi ne wanda zai karanta da mu kalmomi waɗanda a cikin Alkur'ani mai girma suka zo tare. A wani wuri a cikin Alkur'ani mai girma sai a haɗa su wuri ɗaya, kalma biyu ce amma sai su haɗe su zama guda, sai a ce musu al-mawsul. Inda kuma aka raba su suka zama a matsayinsu na kalmominsu guda biyu, to sai a ce mashi al-maqdu'. Don haka wannan fanni na al-maqdu wal mawsul yana karantar da mu rasmul Uthmani, yadda aka rubuta Alkur'ani mai girma tun a wancan zamani na Sayyidina Uthman. Don haka idan aka ce al-maqdu, ana nihin al-kalimatu allati tufsalu amma ba'daha fi rasmil masahif al-uthmaniyya, kalma ce wadda ake rabawa daga abin da ke bayanta a cikin wato Qur'ani da aka rubuta a zamanin Sayyidina Uthman. Idan aka ce kuma al-mawsul, al-kalimatu allati tusalu bima ba'daha fi rasm al-masahif al-uthmaniyya, kalma ce wadda ake sadarwa da waccan wata ɗaya sai su zama a matsayin kalma ɗaya kamar yadda aka rubuta shi a zamanin Sayyidina Uthman. To sai ya ce wata, kaga ce al-maqdu wal mawsul, kuma sai magana ta. To ita kuma wannan ta'un ce wadda ake rubutawa a cikin Alkur'ani mai girma, wadda asalinta ana kiranta ha'u ta'nith, takuri ce wadda ke zuwa ƙarshen kalma, wadda idan za a yi lafazi ita a wurin tsayawa za a yi mata lafazin ha babba. To amma a wasu wurare na Alkur'ani mai girma sai a rubuta ta a matsayin ta'un wadda aka ce ta'un majrura ko kuma ta'un al-maftuha, wato buɗaɗɗa ta'un wadda da Hausa muka ce ma tagoje. Maimakon takuri sai a rubuta ta matsayin tagoje. To wannan shine karatun da za mu yi. Al-Imam al-Jazari a cikin baiti na 79 sai ya fara wannan babi, ya ce wa'rif limaqtu'in wa mawsulin wa ta fi mushaf al-imam fi ma qad ata. Yace wa'rif, wato ka nemi sanin, fi ma qad ata, a cikin abin da ya zo, fi mushaf al-imam, a cikin alqur'anin da Sayyidina Uthman ya keɓe makansa a wancan lokacin. Sai ce to kasan limaqtu'in wa mawsulin wata, kasan wato yadda aka raba kalmomi guda biyu a cikin Alkur'ani mai girma shine maqtu'. Kamar ka ce inna da ma, kaga inna ma wani wuri ta zo inna ma haɗe a cikin Alkur'ani, wani wuri kuma ce inna ma daban-daban. To wannan inda aka ce inna aka ce ma aka raba su, to sai a ce al-maqtu. Inda aka ce inna ma suka haɗu sai a ce al-mawsul. Sannan kuma muna da ta, ita kuma ta wadda muna kiranta ha'u ta'nith, ita ce wadda ke zuwa ƙarshen kalma a matsayin takuri a Hausance. To ita wannan ha'u ta'nith a wani wuri sai ya zama ba a rubuta ta a matsayin ha'u ta'nith ba, wato takuri. Sai ya zama a wasu wuraren a cikin Alkur'ani mai girma an rubuta ta da ta'un da ake ce ma ta'ul majrura ko kuma at-ta'ul maftuha, wato ta'un budadda. Kamar misali rahmatullahi, to wani wuri cikin Alkur'ani rahmatu da ni'matu da imra'atu, to sai a ce imra'atu, to sai ya zama ta'un budadda ce ba takuri ba. Ni'matu sai ya zama maimakon takuri sai ya zama ta'un budadda. Rahmatu maimakon ya zama ta'un marbuda wato takuri, to sai ya zama ta'ul maftuha. To wannan shine aka cewa wata ana ne inda aka rubuta ha'u ta'nid a matsayin ta'ul maftuha, to shine yake magana akai. To duka wannan zai bambanta mana su a cikin wannan babi insha Allah, kamar yadda Imam al-Jazari ya tsara su. Wa'arif limaqtu'in wa mawsulin wa ta fi mushaf al-imam fi ma qad ata. Wa'arif ka sani, fi ma qad ata, a cikin abin da ya zo, fi mushaf al-imam, a cikin mushafi Qur'ani wanda ya zama ya keɓantu ga Sayyidina Uthman, wanda aka rubuta a zamaninsa.
Limaqdu'in wa mawsul, abin da ke ciki na rasmi game da maqdu'i, kalmomi guda biyu da aka raba su wanda dama asalin su a rabe suke, wa mawsul da kuma kalmomin da aka sadar wanda asalin su kalma biyu ne aka sadar da su suka koma kalma ɗaya. Wata da kuma ta'un wadda ta zama asalinta ta'ul marbuta ce, ha'u ta'nid, amma aka mai da ita ta koma ta'ul maftuha, ta budadda wato ta guje. Faqta bi ashri kalimati alla ma'a malja'in wala ilaha illa ta'budu yasin thani hud la yushrikna tushrik yadkhulan ta'lu ala alla yaqulu la aqula imma. A cikin wannan baitota da makaranta, Imam al-Jazari yana nuna mana a cikin Alkur'ani mai girma inda ya zama an fara samun al-maqtu' wal mawsul, kalmomi waɗanda aka raba da wanda aka hada. To sai ya ce faqta bi ashri kalimati, a wurare guda 10 cikin Alkur'ani mai girma ka yanki, ma'ana ka raba kalmomin nan guda biyu da za a ambata. Kalmomin guda biyu su ne an alhamza mai fataha da kuma nun sakina. An sai a hada su da la nafiya, kace an la, an la, ka kalmomi ne guda biyu, an daban sannan kuma la daban. To sai a hada su a ce an la, an la. To ina ne suka zo rabe cikin Qur'ani? An daban, la daban. Kuma ina ne suka zo haɗe a ce Allah, sai zan babu nunu a rubuce, daga alhamza sai lam alif mai shadda, sai a ce Allah, an cire nunun ga rasmi na Qur'ani. To sai ce wurare guda 10 cikin Alkur'ani mai girma an raba su, an raba an daga la, sun zama rabe. Sai ce wuraren guda 10 ga su. Sai ce Allah ma'amal ja'in a cikin suratul Tauba, inda Allah ke cewa wa zannu alla malja'a min Allah illa ilai. To cikin wannan sura, suratul Tauba, an raba su, an rubuta an da nunu, sannan kuma an sa la daban. Amfanin sanin haka shine idan ka zo in rabe suke, to kana yin wakafi ka ce an, ka tsaya daga an, kuma kana yin wakafi ka ce Allah, kana yi tsaya ga an, kana tsaya ga la. Amma in suka zama haɗe, to dole sai ka ce Allah, ba a tsaya ga an, tunda nunin ma babu ta rubuce, to dole ka tsaya ga Allah idan su haɗe suke. Sai ya ce na biyu kuma, sai ya ce wala ilaha illa, inda Allah ke cewa a cikin suratul Hud wa an la ilaha illa hu fa hal antum muslimun. To wannan kalma ta biyu a cikin suratul Hud ta zo rabe, an daban, la daban. Na uku shine yake cewa wa ta'budu yasina, da kuma ta'budu daga cikin suratul Yasin, shi ma ya zo rabe, inda Allah ke cewa Allah ta'budu shaytan, Allah ta'budu shaytan. To wannan an sanya alhamza tare da nunu sakina, sannan la daban, nan ma an raba su. Na huɗu cikin 10 shine yake cewa tani huda, tani huda. Sai na biyu a cikin suratul Hud ya zo a rabe, inda Allah ya cewa Allah ta'budu illa Allah inni akhafu alaykum adhaba yawmin alim. Allah ta'budu illa Allah. To wannan an daban, la daban. Allah ta'budu, shi yasa ce ta'budu yasin tani huda, ma'ana ta'budu innan shine Allah ta'budu shaytan, Allah ta'budu illa Allah. Shi ka ce ta'budu a cikin Yasin da kuma Hud. To sai ce la yushrikna, shine na biyar, inda Allah ke cewa a cikin suratul Mumtahana ala alla yushrikna billahi shay'a, shine la yushrikna, shi ma ya zo rabi, an daban, la daban. Sai ce tushrik, shine na shida, ya ce Allah tushrik bi shay'a a cikin suratul Hajj, nan an daban kuma la daban. Na bakwai, Allah yadkhulanna hal yawma alaikum miskin, shine ke cewa yadkhulan, kaga an daban kuma la daban. Allah yadkhulanna hal yawma alaikum miskin a cikin suratul Qalam. Na takwas shine inda Imam al-Jazari yake cewa ta'alu ala, wanda ya zo a cikin suratul Dukhan, wa alla ta'alu ala Allah inni atikum bi sultanin mubin. To shi ma nan wa Allah an ta zo daban, sannan la nabiya ta zo daban. Wuri na tara, Allah ya kulu, Inda Allah ke cewa Allah yaqulu ala Allah illa al-haqq a cikin suratul A'raf. Allah yaqulu ala Allah illa al-haqq. To wannan Allah shi ma ya zama daban, an daban, la daban. Na 10 na ƙarshe sai ce la aqula, inda Allah ke cewa Allah aqula ala Allah illa al-haqq, shi ma a cikin suratul A'raf. To wannan Allah aqula, alhamza da nunun daban, sannan kuma la nafiya daban. To wa'annan su ne wurare guda 10 wa'anda an ta zo daban aka raba ta da la nafiya. Ai an fahimci abin da ke cewa ko? An raba an daga la. To amma akwai wuri ɗaya inda wannan waƙa ta Imam Jazari bai ambace ta ba. Shi wannan gudan ɗaya an yi khilafa a cikin shi, amma Imam Jazari bai nuni da wannan khilafar da aka yi ba, sai ya kawo su ba tare da shi ba. Wannan inda aka yi khilafa shine inda Allah subhanahu wataala yake faɗa a cikin suratul Anbiya, yana cewa fanada fi dhulumati alla ilaha illa anta subhanak, alla ilaha illa anta. To wannan alla ilaha illa, to wannan shi ma an da la, malaman qira'a sun yi khilafa a wajen ko a hada su ko a raba su. Amma abin da malamai suka fi saba a cikin nan shine a yanki ta, a ce an daban la daban, sai ta zama kamar ita ta 11 daga cikin wa'ancan. Amma dai har yanzu tana da khilafa. Su wancan 10 kaulan wahidan ittifaqan ba mai khilafa, amma wannan ɗaya akwai khilafa. Sai dai al'amalu ala alqata'i, ana aiki da yankewa shi yafi. To fa ma ada hadi, duk abin da yawan ne cewa guda 10 da muka ambata, ko mu ce guda 11, fa mausul, to ana sadar da shi a ce Allah, sai zama alhamza mai fataha sai lamalif, wato lam alif ai mata shadda, sai a ce Allah babu nunu. To wannan su zama kalma ɗaya kenan har a rubuce a cikin Qur'ani. Wannan kace Allah, to dole ka tsaya ga la Allah, ba ka cewa an kai wakafi, tunda babu nunu in, sai ka ce Allah. A rasmi na Uthmani sun koma kalma ɗaya a nan. Misali inda aka sadar da su suka zama guda, kamar yadda Allah ya cewa Allah tattabi'ani afa asaita amri. Kaga misali Allah tabghaw fil mizan, shi ma a haɗe yake tunda bai cikin waɗannan da muka ambata a nan wani. Allah taziru waziratun wuzra ukhra, Allah taziru shi ma a haɗe yake, Allah taziru waziratun wuzra ukhra, Allah takhafi wala tahzani. Duk wanda su ne misalan. Ma'ana dama Imam Zari na zabar waɗanda suka fi karanci sai ambace su. Yanzu masu karanci su ne waɗanda suka zama rabi guda 10 da muka ambata, sai guda mai khilafa wanda bai ambata ba, to su suka fi karanci. To yanzu waɗanda suka zama mausula a sade su ne masu yawa cikin Alkur'ani mai girma, bai ambace su ba. To yanzu kenan kawai da zaran baka ga cikin wannan 10 da muka ambata yanzu ka zube ciki, to yana cikin wanda aka sadar. Sai ce imma bir ra'di wal maftuha sil wa amma. Sai ce imma bir ra'di, sai wannan kalma ta imma bir ra'di, wato in aka ce imma ana nin alhamza mai kasara da nun sakina, in sai suka hadu da ma ashardiyya, kace imma, ko da su zama in da ma su zama rabe, ko su zama imma a haɗe. To da haka sai fara kawo mana ce imma bin ra'adi. Kaga kenan yanzu muna akan qada'i, dan tun farkon karatun mun ce faqda, to wancan faqda ya bi ta har zuwa nan, tunda ba a ce mana musada yanzu ba ko, to har yanzu muna akan faqda. Kenan abin za mu ce shine faqda imma bin ra'adi, shine kai qadau ka yanke in daga ma shardiya a cikin suratul ra'di. A cikin suratul ra'di inda Allah ke cewa wa imma nuriyannaka ba'd alladhi na'iduhum aw natawaffayannaka, to shine wa imma nuriyannaka. To wannan sura alal ittifaqi malamai baki ɗaya sun raba in da ma, sai ka ce wa in ma nuriyannaka, illa idgami zai saka ce wa imma ka hada su, amma dai a rubuce a rabe suke, shine al-maqdur. An gane ko? Abin da yasa ce imma bi ra'di, to kenan yana nuna ita ce kawai cikin Alkur'ani mai girma wata zo arabi.
Ma adaha fa mawsula. Duk abin da ba wannan ƙwarar guda ba a cikin suratul ra'd na in da ma, to a hada suke. To wannan na cikin suratul ra'd shine kadai al-maqtu, amma bayan shi duka saura alal ittifaqi sun zama mausulai. Kamar yadda Allah ke cewa wa imma takhafanna min qaumin khiyanatan. To wannan kaga imma ɗin nan a hade ki. Akwai ma imma nuriyannaka wanda ba wannan ba, to shi ba a hade ki. Imma nuriyannaka, to shi ba a hade ki in dai ba wannan na ra'ad ba. Da kuma wani imma an tulqiya wa imma, kaga imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa. To duka duk a hade suke. Sai ya ce wal maftuha sil. Kaga can mun ce imma wanda ke da alhamza mai kasara da kuma nunu sakida, haka ne ko? Sai muka ce ma. To nan da ya ce wal maftuha yana nan, to wancan imma yanzu ka dawo da ita am ma am, wato alhamza mai fataha da mimun daurara, sai ka ce am al-istifhamiyya, to sai ka ta da ma mausula amma. Kaga ta samu ce imma, to dai ce wani maftuha, wai wace imma ita ta koma amma. Wal maftuha sil. Sai ce to in ta zama alhamza mai fataha da mimun sakina aka da ta da ma al-mausula suka zama am ma, to sil. Duk alqur'ani mai girma duk in suka taho ba wuri guda inda aka suka zama maqdu'a, dukan su mausula ne. Sai kuma kawo su sai ce amma shtamalat alaihi arhamul unthayayn a cikin suratul an'am, da kuma inda Allah ke cewa amma yushrikun, Allah na cewa amma za kuntum ta'malun. To duka dai gaba ɗayan su alqur'ani mai girma duk mausula ne, duk an sadar da su alal ittifaq, babu wata da khilafa. Kaga ta ba jayayya kenan. Na'am. To sai ce wa amma nuhuqda'u, sai ce kuma sai an aljarra, wato an harbu jarrin a hada ta da ma almausula, kace an ma, wato an aljarra ta hadu da ma almausula. To sai ce amma nuhuqda'u. Me yasa ce mana iqda'u? Abin da yasa ce mana iqda'u dan can kalmar ta yanke, dan ya ce sil. To da ya ce sil, in bai sake cewa iqda'u ba, to shi da za mu kenan sai mu hada su wuri guda. To shi yasa ke cewa iqda'u, a'a mu yanke wannan yanke su za mu yi. Ita wannan kalma ta amma mu yanke ta a wajen da Allah ke cewa nuhu. Ga wurin a cikin suratul Araf Allah na cewa falamma atau amma nuhu anhu, falamma atau amma nuhu anhu qulna lahum kunu qiradatan khasi'in. To wannan amma, to wannan an yanke ta, an yi kafa'inta daga ma, sai ka ce an ma, am ma, sai ka raba su. To abin da ka ni wannan kwara ɗaya an ta rabu da ma a wurin cikin alkur'ani mai girma shine a cikin suratul araf amma Nuhu anhu. Amma fa ma adaha fa mausula, duk abin da ba wannan kwara ɗaya ba to duka mausula ce na an da ma a cikin alkur'ani mai girma. To sai ya ce mimma birumin wan nisa khulful munafiqina. Mizami a nan alqata'u kenan, yanzu qata'u ya biyo shi tunda ba ga mun sabon magana ba, to sai mai qata'u. To sai ya ce mimma birumin wan nisa, min aljarra, min harbu jarrin wanda aka sadar da ita tare da ma almausula, min ma. To iqta'u me yake min daga ma, sai ce birumin wan nisa, wato mimma wadda zuwa cikin suratul rum da wadda zuwa cikin suratul nisa, to su biyu ne za a yankewa. Ina suke? Allah subhanahu wataala a cikin suratul rum yana cewa halakum mimma malakat aymanukum, halakum min ma, to na araba su, halakum mimma malakat aymanukum. Sai kuma fa mimma malakat aymanukum a cikin suratul nisa, fa mimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat, su ma sun zo arabi. Sai ce khulful munafiqina, akwai kwara ɗaya a cikin suratul munafiqin na kalman mimma wanda ke da khilafa tsakanin qurra'u, cewa shin wannan mimma za a hada shi ya zama wuri ɗaya a ce mimma ko za a ce min ma a raba shi. To.
Akwai khilafa ga wannan da ke cikin suratul munafiqin, inda Allah ke cewa wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut. To wa anfiqu mimma, to wannan kalma ta mimma ai khilafata a cikin suratul munafiqin, amma wal qata'u ashhar, abin da fi shahara ga malaman qira'a shine a yanke ta, a yanke ta kamar da an kai kiran guda biyu din. To fa ma adaha, abin da yawan ci wa'annan guda uku da muka ambata yanzu, da biyu masu ittifaqi na qata'u da guda mai khilafa, to sai ya zama sauran gaba ɗayan su sun zama al-mawsula, sauran duka za a sadar da su a wajen karatun alkur'ani mai girma. To sai ce amman assasa fussilatin nisa wa dhibhin. To nan amman assasa, am wadda take nuna khiyari, sai aka hada ta da man al-istifhamiyya, sai ce am man, alhamza da fataha, mimun dauri, sai kuma mimun da nunun, man al-istifhamiyya. To sai ka ce am man, to sai ce amman assasa, wato an raba am daga man a wurare guda huɗu a cikin sura daban-daban. Na farko shine a cikin surar Tauba, inda Allah ya cewa am man assasa bunyanahu, a cikin surar Tauba. Sai surar Fussilat na biyu, am man ya'ti aminan yawmal qiyamah, am man ya'ti aminan yawmal qiyamah. Sai Nisa'i, inda Allah ke cewa am man yakunu alaihim wakila, am man yakunu alaihim wakila. Sai na huɗu a cikin zibhin shine as-safat. Allah ce fastaftihim ahum ashaddu khalqan am man khalaqana. Kun ga wurare guda huɗu kenan ko? Nan ya ce zibhin saboda ambaton kalmar zibhin da aka yi a cikin suratu Safat, aka ce wafadainahu bi dhibhin azim. To akan wannan dalili ne ayi ambata sura da suna dhibhin. Waɗannan wurare guda huɗu su ne inda wato masu rasmi tun zamanin Sayyidina Uthman aka raba am daga man suka zama daban-daban. To abin da dai yawa ne ci waɗannan wuraren guda huɗu da muka ambata, to duka saura masula, duka an sadar da su a cikin Alkur'ani mai girma. Kamar misali amman khalaqa samawati wal ard a cikin suratul Naml, kaga mausul ne. Amman yujibul mutarra idza da'ahu, kaga amman yujibu shi ma hade yake. Amman yamshi sawiyan ala siratin mustaqim, duka wa'annan mausula ne, duk a hade suke. Amman huwa qanitun ana al-layli, amman huwa qanitun, duka wa'annan mausula ne, suna da yawa, amma ya ambaci wasu ƴan kaɗan ƙwara huɗu, saura kuma masu yawan to mausul ne. Na'am. Haithu ma, sai wannan kalma ta haithu ma, haithu ta haɗu da ma a cikin Alkur'ani mai girma. Wannan faqta'u ammanuhu haithu rabin su, to sai ka ce faqta'u haithu ma, sai ka yanke haithu daga ma. Cikin Alkur'ani mai girma an samu wurare guda biyu da aka samu haithu da ma, sai ka ce wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara, dukansu suna cikin suratul Baqara da aya ta 144 da kuma aya ta 150, duka an ce wa haithu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. To nan kaga ce kawai a yanke ta. To dama kuma kwara biyu ne suka zo a cikin Alkur'ani mai girma, to kuma duk an yanke su. To kaga babu ta haithu ma kuma wanda za a ce mausula ce, ita babu ta. To shi yasa da ce haithu ma, to sai shirin shi kawai. To sai ce wa allamil maftuha, wa allamil maftuha. Sai kuma an alhamza da fataha da nunun mai dauri, an sai ya zama an hada ta da lam aljazima, lam harfa jazmin, sai ka ce an lam. To sai ce shi ma iqta'u, shi ma a yanke shi na ga shi Alqur'ani mai girma. Kaga ce wa allamil maftuha, mai fataha alhamza ta farko, an lam, ayahsabu an lam yarahu ahad. To arabi shi ka an lam takun bainakum wa bainahu mawadda. To kuma cewa da yi a yanke wannan kawai, to su dan ciyar Alqur'ani mai girma guda biyu ɗin nan, ma'ana babu wata kalma ta uku wadda za ta zama mausula. Guda biyu ne kuma duka an yanke su. Kasara innama lan'ama wal maftuha yad'una ma'a khulfu lanfali wa nahlin waqa'a. Sai ya ce kasara innama, inna adatu tawkid wata zo tare da ma al-mawsula, inna mai kasara alhamza, shi yasa ce kasara innama, wato yin kasara ga alhamza ta inna wata haɗu da ma, sai ka ce inna ma. Ina aka raba su aka ce inna ma, ina kuma aka ce inna ma, aka haɗa su tare. To sai ce lan'ama a cikin suratul an'am iqta'u a yanke ta ta zama maqdu'a, inda Allah ke cewa innama tu'aduna la'at. To ka inna ma tu'aduna la'at, sai ka raba su, ka raba inna da ma a wajen rasmi, a wajen rubutu. An fahimci ibara ko? To sai ce wal maftuha yad'una ma'a, sai kuma wanda zai kasara inna ma, to wal maftuha annama. Kullu da ibara wal maftuha yad'una ma'a, sai kuma al maftuh shine anna ma, anna adat tawkid wadda zama alhamza ta mai fataha a raba ta da ma al-mawsula, kace anna ma, to shine wal maftuh. To sai ce yad'una ma'a wal maftuha mai fataha anna ma, to an raba su wuri biyu a cikin alkur'ani mai girma, kuma dukan su sun taho tare da yad'una, inda Allah ke cewa wa anna ma yad'una min dunihi huwa al-batil wa anna ma yad'una min dunihi al-batil, da suratul hajji da suratul luqman. To duka wannan annama annama an raba su. Kun ga innama wuri nawa aka raba ta? Wuri ɗaya, al-an'am ko a cikin suratul an'am. Annama wuri nawa aka raba ta? An raba ta a wuri biyu. To amma sai ya ce wa khulful anfali wa nahlin waqa, amma an samu khilafa ta zo a cikin suratul Anfal, suratul Nahl, suratul Anfal da suratul Nahl an samu khilafa a cikin wannan kalmomin guda biyu. Ga da karatun ya zo zaka ɗauki cewa kamar khilafan da aka samu a cikin wannan surorin guda biyu a wajen mine ne? Sai ka ce a wajen annama, a wato da shi a ƙarshe ko? To amma kuma nan lalura waƙa ce ta sa Imamu Jazari haka, domin na cikin suratul Nahl to khilafa ce ta innama, na cikin Anfal khilafa ce ta annama, amma sai gashi sun taho duka bayan annama, sai ga zamanin khilafa duka ta annama ce. To amma a cikin Nahli khilafa ce ta innama, a cikin Anfal khilafa ce ta annama. To don haka a cikin Nahli akwai innama guda ɗaya wadda zama tana da khilafa, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa a cikin suratul Nahli innama indallahi huwa khairul lakum in kuntum ta'lamun. To kaga wannan innama tana da khilafa ta qat'i ko ta waslu, ko a sadar da ita ko a yanke ta. Amma wal waslu aqwa wa ashhar, wasl din shi yafi ƙarfi kuma shi yafi shahara a wajen malaman rasmu. To sai khilafa wadda ta auku a cikin suratul Anfal a wajen annama, inda Allah ke cewa wa'lamu annama ghanimtum min shay'in, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in. Shi wannan yana da khilafa a cikin suratul Anfal, cewa ko a haɗe annama ko a yanke su su zama maqdu a cikin Anfal. Amman wal amalu fihi ala al wasli, ana aiki da waslu na asabar kalmomin guda biyu bisa ga qad'i din. Yanzu mun gane yadda khilafa take ko? To yanzu kenan innama tana da ittifaqi na qad'i a cikin suratul an'am wuri ɗaya, sannan tana da khilafa a wuri ɗaya a cikin suratul Nahl. Banda wannan guda biyu to duka saura mausulai ne, ana sadar da su. Sannan annama ta zo wuri biyu ittifaqan ana mata qat'i, na ɗaya a cikin suratul hajji, na biyu a cikin suratul luqman. Sai kuma akwai khilafa wuri ɗaya a cikin suratul Anfal, wa alamu annama ghanimtum min shay'in.
To banda wa'annan guda uku, duka saura mausulai ne. Akwai abin da kamata mu lura da shi a wannan wuri a cikin suratul Anfal. Kaga ya ce lamfal, ya faɗi suratul Anfal, ya ce akwai khilafa a wajen annama, alhali kuma annama guda biyu a cikin surar, illa dai yanzu mun faɗi wanda aka yi khilafa akan shi. Amma akwai annama guda, wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna. To wa'lamu annama amwalukum wa auladukum fitna, kaga da ya ce kawai akwai khilafa a cikin Anfal, wanda za mu ɗauka? Kaga sai mu ta dawara tsakanin wanda za mu ɗauka. Mai wannan sharhi ya fitar muna da cewa to wancan ne an kai khilafa da muka fara faɗa, wa'lamu annama ghanimtum min shay'in. Shi ko wannan yana cikin wanda suka ittifaqan an yi su sun zama mausulai. To shi ma wannan na cikin wanda aka yi sila akan su, aka sadar da su. Sai muka ce wa kullama sa'altumuhu waqtulif ruddu. Sai kuma kulla da ma, kalmar kulla ta haɗu da ma. To wayannan kalmomin guda biyu wasu wurare an yanke su, wasu wurare kuma an sadar da su. To sai ce wa kullama sa'altumuhu, ita wannan kullama an yanke ta, wacce iqta'u har yanzu shine ke aiki. To an yanke kulla daga ma sa'altumuhu kenan cikin sura Ibrahima, inda Allah subhanahu wataala ke cewa wa atakum min kulli ma sa'altumuhu. To wannan kalmar sa'altumuhu ita kawo mana sura Ibrahim. To kaga a nan wurin kulli an raba ta da ma a cikin surat Ibrahim. Wannan abin da ke nuna mana kenan kulla ta rabu da ma ittifaqan a wuri ɗaya a cikin Alkur'ani mai girma, shine a cikin surat Ibrahim. Sannan an yi khilafat kulla a haɗe ta da mako a raba ta a wuri ɗaya a cikin wato suratul Nisa, shine ce waqtulib ruddu, inda Allah ce kullama ruddu ila alfitnati urkisu fiha. Kaga kullama ruddu, to shine ce waqtulif ruddu, inda kullama ta zo tare da ruddu. To nan akwai khilafa ta ko a hada su wuri ɗaya su zama mausula, ko a raba su su zama maqdu'a. Amma dai malamai na rasmu sun ƙarfafa cewa a nan wurin ma kadau ake yi, shi ma a yi mashi qata'u. To banda wa'annan guda biyu da muka ambata, duka saura mausulai ne a cikin Alkur'ani mai girma, an sadar da kulla tare da ma a cikin Alkur'ani mai girma. To akwai wasu wurare guda uku wanda wannan waƙa ta Imam Al-Jazari ba ta kawo wannan wuraren guda uku ba. Su ma kuma wuraren guda uku malamai sun khilafa a wajen ko su zama mausula ko su zama maqdu'a. Ma'ana guda huɗu ne aka khilafa, amma ya ambaci ɗaya bai ambaci sauran guda ukun ba. Guda ukun da Imam Al-Jazari bai ambata ba su ne na ɗaya wanda ya zo a cikin suratul Mu'minun, inda Allah ke cewa kullama jaa ummatan rasuluha kadzabuhu. Malaman rasmu sun yi khilafa a wajen yanke su ko kuma sadar da su, amma dai malaman rasmu sun ƙarfafa cewa shi ma wannan ya zama maqdu, shi ma a yanke shi. Na biyu wanda ke da khilafa shi ma inda Allah ke cewa a cikin suratul A'raf kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. To sai ya zama wannan kulla ma ko a sadar da shi ko a raba shi. Malaman rasmu sun ƙarfafa a yi mashi wasu, wato ya zama wasul. Sannan na uku a cikin suratul Mulk, inda Allah ke cewa kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha. To wannan kullama shi ma an yi khilafa a wajen ko ya zama makhdu ko ya zama mausul, amma shi ma malaman rasmu sun ƙarfafa cewa a yi mashi wasu ya zama mausul. Kaga kenan ɗaya an ƙarfafa ya zama maqdu, amma guda biyu ɗin nan na ƙarshe an ƙarfafa su zama mausulai. To kaga Imamu Zariya ambaci ɗaya daga cikin huɗu da aka yi khilafa gare su ko? To don haka duk waɗanda ba ambata ba na kullama to za su zama mausulai. Kamar ka ce misali kullama adaa lahum mashawfi, kullama adaa lahum mashawfi, wannan mausul ne da sauran ƴan wani baki ɗaya. Qul bi isma wal wasl sif khalaqtumuni washtaraw.
Da ya ce waqt ruddu, kenan yanzu qul bi isa ma wacce khilafa ta bita, ba wai dan suna kalma guda ba, a'a, kawai sai aka fara da mai khilafa. To sai ka ce kenan qul bi isa ma, bi isa wacce zo tare da ma a cikin Alkur'ani mai girma, ta zo wuri ɗaya a cikin Alkur'ani mai girma da khilafa. Wadda zo da tare da qul, qul bi isa ma, daman bi isa ma ta zo wuri guda da qul cikin Alkur'ani mai girma. To wannan qul bi isa ma din, to tana da khilafa, inda Allah ke cewa qul bi isa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin a cikin suratul Baqara. To wannan qul bi isa ma akwai khilafa na ko ayi qat'in bi isa daga ma, ko ayi waslin su zama bi isa ma. Amma malamai na rasmu sun ƙarfafa cewa wannan kalma za a yi mata waslu ta zama al-mawsula, sun ƙarfafa waslu ga wannan kalma. To sai ka ce wal wasla sif khalaqtumuni washtaru. To kaga da ce wal wasla yanzu kenan mausulai, kaga ya faɗi mai khilafa. To wa'in zai ambata kuma yanzu gaba na bisa baɗin, to mausula ne ittifaqan. To sai ce wal wasla sif khalaqtumuni washtaru. Akwai guda biyu a cikin Alkur'ani mai girma na bi'isa ma da suka zama mausulai qaulan wahidan a wajen malaman rasmu. Khalaftumuni, kaga qala bi'sa ma khalaftumuni min ba'di, qala bi'sa ma a cikin suratul Araf, wannan qaulan wahidan mausul ne. Haka ma washtarau, bi'sa mashtarau bihi anfusahum an yakfuru a cikin suratul Baqara. To shi ma wannan qaulan wahidan mausul ne. Kenan fa ma ada hadihi, duk abin da yawa ne ci wa'ancan guda uku da muka ambata, fa maqdu ya kake ne da sharadi guda biyu na cewa duk wanda za a yake sai ya zama da lamun ne ko fa'un, kamar ka ce labi'isa ko fabi'isa, to sai a yanke shi. Kamar yadda Allah ke cewa fabi'isa ma yashtarun, fabi'isa ma yashtarun a cikin surat Al-Imran. To wannan sai a mashi mi, sai a yanke shi, sai a qat'i fabi'isa ma yashtarun. Haka ma wala bi'sa ma sharaw bihi anfusahum, kaga wala asabu lamun, wala bi'sa ma sharaw bihi anfusahum a cikin suratul Baqara. To wayannan guda biyu sharadi su ya cika, sun guda zo da fa'un, guda zo da lamun. Idan suka zo da wannan sharadi to za su zama maqdu'ai, sai a raba su. Fi maqda'a uhi afadtu mushtahat yablu ma'a ثاني فعلنا وقعت روم كلا تنزيل شعراء وغير ذي صلة. Yace sai kuma kalmar fi aljarra, wato fi harfi jarrin ta hadu da ma almausula, kace fi ma, fi ma. To sai ce fi maqta'a, fi ma ana yanke ta a wa'annan wurare masu zuwa guda 11 a cikin Alkur'ani mai girma. Na ɗaya shine inda Allah subhanahu wataala ke cewa a cikin suratul An'am, qul la ajidu fi ma uhiya ilayya muharraman. Qul la ajidu fi ma, to wannan maqdu'a ce daga cikin 11. Haka ma afadtum, afadtum shine na biyu a cikin suratul Nur, lamassakum fi ma afadtum fihi azabun azim. Sai kuma na uku inda Allah ke cewa ishtahat fi mashtahat anfusuhum, fi mashtahat anfusuhum, kaga fi ma ishtahat a cikin suratul Anbiya, shi ma wannan maqdu ne, yankake ne. Yablu ma'a, sai kuma yablu guda biyu. Na farko liyabluwakum fi ma atakum a cikin suratul Ma'ida da kuma suratul An'am. Na huɗu da na biyar shine liyabluwakum fi ma atakum a cikin suratul Ma'ida da kuma suratul An'am. Na shida shine inda yake cewa thani fa'alna, na biyu na fa'alna a cikin suratul Baqara, inda Allah ke cewa fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf. To wannan maqdu ne, yankake ne, fi ma fa'alna. Kusa akwai fi ma fa'alna fi anfusihinna bil ma'ruf, to ba wancan ba, na biyu din.
Wacce shine na farko. To wannan fi ma fa'alna fi anfusihinna min ma'ruf, to wannan fi ma maqtu'a ce. Na bakwai, inda Imam Jazari yake cewa waqa'at, wato a cikin suratul waqi'a shine waqa'at, inda Allah yake cewa wa nunshi'akum fi ma la ta'lamun, shi ma wannan yankake ne. Na takwas, inda yake cewa da ya ce rumin kila tanzilu, rumin a cikin suratul rum akwai ɗaya, shine inda Allah ke cewa na takwas, fi ma razaqnakum fa antum fihi sawa, fi ma razaqnakum shine na takwas a cikin suratul rum. Sai ce kila tanzil, sai guda biyu a cikin suratul tanzil, suratul zumar. A cikin suratul zumar tanzil kenan akwai guda biyu, da na tara da na goma. Na tara shine fi ma hum fihi yakhtalifun, sai kuma fi ma kanu fihi yakhtalifun, duka a cikin suratul zumar. Sai kuma na 11 shine wanda ya zo a cikin shu'ara, da yake cewa a ƙarshe shu'ara, a cikin suratul shu'ara. Na cikin suratul shu'ara shine inda Allah ke cewa atutrakuna fi ma hahuna aminin, atutrakuna fi ma hahuna aminin, shi ma maqdu ne. To duka wannan guda 11 malamai sun yi tafaki akan cewa ana yanke su. Sai ce wa ghairi dhi sila, banda waɗanga da muka ambata guda 11, to duka saura sila, wato su zama mausul, ka sadar da su, su zama kalma ɗaya. Sai ka ce fi ma a matsayin kalma ɗaya ba kalma biyu ba. Fa aina ma kan Nahl sil wa mukhtalif bi shu'ara lahzabi wan nisa wasif. Na'am, sai ce fa aina ma, aina shardiya ko istifhamiyya, aina shardiya ko istifhamiyya, sai ta hadu da ma, aina ma suka hadu tare. To ina ne aka yanke su kuma ina aka sadar da su? Sai ce ita wannan kalma ta aina ma ta cizgo a matsayin mausula a sadar da ita, shi yasa ce sil. To sai ce fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah a cikin bakara. To wannan fa aina ma mausula ce, an sadar da aina da ma tare, kuma sai nun da ita da harfin fa'un, sai ce fa aina ma. Wannan kalmar da ce fa aina ma dan ya nuna ma ta cikin bakara ita da fa'un. To sai ce ita wannan fa aina ma an ittifaki akan sadar da ita. Sai ce kan nahli, haka nan ma kamar wanda ya zo a cikin suratul nahli, shi ma muttafaqun ala waslihi, an yi ittifaki akan sadar da shi, inda Allah ke cewa aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair, aina ma yuwajjihu la ya'ti bi khair. To wannan aina ma ita ma tana da ittifaki na wato sadarwa, an sadar da ita. To kaga wannan guda biyu ke an hada baki ittifaki akan sadar da su. Wa mukhtalif fi shu'ara lahzabi wan nisa wasif. An yi saɓani na ita wannan kalmar na aina ma a wurare guda uku a cikin Alkur'ani mai girma. Na ɗaya shine inda Allah ke cewa a cikin suratul shu'ara wa qila lahum aina ma kuntum ta'budun. To wannan aina da ma sai ce wal amalu fi hadha al mawdi' ala al qat'i, wato ana aiki da yankewa ga wannan bagiran, ko da ya ce akwai khilafa, to amma yankewar shi yafi a wajen wannan wuri. Kaga a wajen rubutun ma sai yanke shi yawa. Waqtilifa fiha kadhalik, kuma ai saɓani a cikin suratul Ahzab inda Allah ke cewa aina ma thuqifu ukhidhu wa qutilu taqtila, aina ma thuqifu. Sai gudan kuma na uku shine aina ma takunu yudrikkumul maut, aina ma takunu yudrikkumul maut. Wayannan guda biyu na ƙarshe an yi khilafa akan ko a sadar da su ko a yanke su, amma wal amalu ala al-wasl, ana aiki da sadarwa ga wayannan kalmomin guda biyu. Kun ga na farko an yanke su kuma an sadar, kuma ko wajen rubutun ma an sadar da su. Eh, to ko Qur'ani ka diba haka za ka gan shi an sadar, saboda shine mafi rinjaye akan yankewa. Wasil fa illam huda, wasil fa illam huda.
Sai in shardiyya, wato mai ƙasar alhamza da kuma nuna sakina, in shardiyya sai hada ta da lam aljazima, harfu jazmin, in lam, in lam. To sai ce wasil fa in lam huda. Kaga kenan fa in lam huda, wannan in lam daga cikin suratul Hud inda Allah ke cewa fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi'ilmi Allah. To wannan fa in lam yastajibu lakum, an yi tafaki akan sadar da wannan kalma fa in lam, nunun ba zai bayyana ba, in lam nunun ta shige cikin lamun, sun zama kalma ɗaya a wajen rasmu. Sai ce kuma akwai bagire ɗaya, akwai wuri ɗaya da ya zo makadu'i ƙaunar wahidan, inda Allah ke cewa wa in lam tu'tauhu fahdharu. To wannan wa in lam shi kuma ya zama makadu'i ƙaunar wahidan a wajen malamai, duk da cewa waƙar ba ta fitar da shi ba, ko Imam Jazari bai kawo shi ba. To wannan ittifaqi ne, illa bai kawo shi ba ne, shi malam mai sharhi ya ƙoƙari ya kawo shi. To fa in lam tu'tauhu fahdharu, to nan fa in lam maqdu'i ne, an yanke shi kaulan wahidan kuma. Sai kuma an al-masdariyya a hada ta da lan an-nasiba, kaga ce allan, an da kuma lan, sai ce allan naj'ala najma'. Har yanzu muna cikin shida, sai ka ce wasil ki nago dan wancan wasil ta ƙara biyo shi, allan naj'ala najma. To kaga sai ka ce a cikin suratul kahfi allan naj'ala lakum maw'ida, kaga allan an sadar da shi kaulan wahidan, babu nunun, allan naj'ala lakum maw'ida. To wannan allan ya zama kalma ɗaya a wajen rasmi, ba su rabuwa. Sai kuma allan najma'a izama a cikin suratul qiyama, allan najma'a izama, shi ma an ɗin nan ba za a iya rabe ta daga lan ba, domin sun riga sun zama lafazi ɗaya a wajen rasmul Usmani, ana sadar da su tare da an da kuma lan. Sai ce an yi saɓani a wuri ɗaya a cikin ita wannan kalma ta an da kuma lan, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa alima allan tuhsuhu fataba alaikum. Alima allan tuhsuhu, kaga akwai kenan khilafa ta qat'i da kuma waslu, ko asadar ko a yanki. Sai ce wal mukhtar fihi al qat'u, abin da yafi wanda aka zaba a ciki shine ka yanke kalmar, sai ka ce an lan tuhsuhu, an daban lan daban, wannan shine fi shahara. Duk da ke Imam Jazari bai nuna da shi a cikin waƙar tashi ba, bai kawo wannan na biyu din ba, sai ya kawo na farko wanda yake da ittifaqi na alwaslu, allan naj'ala lakum da kuma allan najma'a idama. To duka wa'annan mausula ne. To sai kuma wanda aka saɓani shine inda Allah ke cewa alima allan tuhsuhu, to ko ya zama maqdu'i ko ya zama mausul, amma alqat'u afdal, ana aiki ne da alqat'u. Duk abin da yawan ce wa'annan da muka ambata, to shi kuma maqdu'un ne qaulan wahidan, za a yanke shi. Kamar ka ce innahu dhanna allan yahur, allan yahur, kaga zama ya kace kashi. Kai la tahzanu ta'sau ala hajjun alayka harajun. Sai kuma kai annasiba, kai mai sa'wa fili mudari nasba, ta hadu ma'a la, ta hadu tare da la, wato suka game tare da la. To me zai faru? Sai ce kai la tahzanu ta'sau ala hajjun alayka haraj. To kaga a cikin surat Ali Imran Allah na cewa likai la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum, likai la tahzanu ala ma fatakum. Mun bace wannan ko? To sai kuma ce ta'sau, likai la ta'sau ala ma fatakum a cikin suratul Hadid, wancan na farko a cikin suratul Ali Imran. Sai ce kuma hajjun, inda Allah ke cewa a cikin suratul Hajji, shine hajjun ma'ana suratul Hajji, likai la ya'lama min ba'di ilmin shay'a. Kaga likai la ya'lama shi ma mausul ne, Duka wannan da muka ambata mausula ne, an sadar da su. Sai na huɗu shine a cikin suratul Ahzab, inda Allah ke cewa alayka haraji likai la yakuna alayka haraji, a cikin suratul Ahzab. To sai nun da alayka haraji, ai ma'ana nan likai la yakuna alayka haraji. Wa'annan guda huɗu da muka ambata dukan su mausulai ne kaulan wahidin, ana sadar da su ba a yanke su. Sai ce wa waradat maqdu'a, ita wannan kalma ta zo maqdu'a a wani wuri duk da ba wannan guda hudun ba. Duk wani wuri in ka tafi wannan guda hudun da muka ambata, to ko ina ne ta zama maqdu'a. Kamar ka ce likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a a cikin suratul Nahl. To wannan likai la ya'lama ba'da ilmin shay'a, to wannan ma maqdu'i ne. Sai kuma yadda za mu raba an aljarra, an ta harfa jarrin tare da man almausula, ka ce an man, an man. Yace wa qat'uhum an man yasha'u man tawalla, wa qat'uhum an man yasha'u man tawalla. Ita wannan kalma ta an da kuma man sun rabu a cikin Alkur'ani mai girma, wato sai an yanke su a wurare guda biyu, shine maqdu'a fi mawdi'ain, an yanke ta a wuri biyu. Kuma a cikin Alkur'ani mai girma babu wata ta uku wadda a ce in ba a mata haka ba za a mata wani hukunci. Su biyu ne, kuma su biyu din duka sun taho a wuri ɗaya da cewa duka in sun zo za a yi masu alqadau. Su ne inda Allah ke cewa wa yasrifuhu an man yasha, wa yasrifuhu an man yasha, daban-daban. Sai dan wani na biyu shine fa'arid an man tawalla, fa'arid an man tawalla. To wannan guda biyu dukan su maqdu'ai ne, da amman yasha'u da kuma amman tawalla, to duka suna rabi. Wa qat'uhum yawmahum, sai kuma qat'u a wajen kalmar yawmahum, a yanke kalmar nan ta yawma daga hum, su zama kowace tana cin gashin kanta, yawma daban, hum daban. A ina kenan? Sai ce duk inda ita kalmar hum ta zo fi muhallin rafi. Idan kalmar hum ta zama damirun munfasil fi muhallin raf'i, to shikenan ta yauma za a yanke ta daga hum, hum daban, yauma daban. Kamar inda Allah ke cewa yawma hum barizun, kaga yawma hum barizun, kaga ashe hum daban yake da yauma, yawma hum barizun. To wannan kalma kaga maqtu'a ce saboda damirin munfasil ne, yana magana akan wani abu daban. Na biyu kuma shine a cikin suratul Zariyat, wancan na farko a cikin suratul Ghafir, to wannan na biyu kuma a cikin suratul Zariyat, yawma hum 'alan nari yuftanun, yawma hum 'alan nari yuftanun. To shi ma kaga ya zama mi maqdu'i, dan ya zama wato fi mahallin raf'in. Amma idan ka samu yauma sai ka samu hum al-majrur al-mahall, wanda ya zama inda yake a matsayin jarra yake shi wannan hum in. To idan an samu haka, to shikenan sai ya zama an rubuta ta da kasara, ma'ana sai ka haɗe sari, sai ka ce yawma hum sari, yawma hum, ba ka yawma hum, sai dai yawma hum, sai ka sadar da yawma daga hum tare. Kamar yadda Allah ya cewa hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, hatta yulaqu yawmahum. Kaga wannan yawmahum, hum in ba damir mufasil ne, amma hatta yulaqu yawmahum, kaga hum din ba matsayin gishin kanta kaci ba. To wannan ya zama fi mahallin jarri, to sai ya zama kenan ba za a yanke ta ba. Haka nan kuma dukan mushafai na Alkur'ani mai girma sun yi ittifaki na sadarwar yauma da hum idan yauma ta zo da kasara. In aka samu mimun da kasara, kaga suratul mim shine yawmihim. To idan aka samu yauma ta zo da kasara, yaumi, to kuma sai ta hadu da hum, to sai ka ce yawmihimul ladhi yu'adun, fawailul lil ladina kafaru min yawmihimul ladhi yu'adun. Ba raba ta ba tsakaninta da yauma da hum, an sadar da su. Wama li hadha wal ladina haula tahina fil imam silwa wuhila.
Al-imam al-Jazari ya ci gaba da cewa a cikin baiti na 92, wa ma li hadha walladina haula. To kaga bayan mun baro wa qat'uhum, har yanzu kenan muna cikin qad'i ko muna cikin yanke kalma. To wa ma li hadha, a cikin Alkur'ani mai girma akwai wurare guda huɗu inda lamul jarri ta zo bayan ma. To sai ya zama ita lamul jarri an raba ta da majruriha, wato abin ta wajarra din. Al'ada ce cewa ita lamun abin ta wajarra suna zama cikin kalma ɗaya. To amma ita wannan lamul jarri guda huɗu a cikin Alkur'ani mai girma an raba ta da sunan da ta wajarra. Lamun ta zama ita kadai mustaqilla, wato mai cin gashin kanta. Sannan sunan da ya zo bayanta wanda ita wannan lamun ta wajarra shi ma ya zama mustaqilli, mai cin gashin kai ne. Sai suka zama kalma guda biyu. Wuraren shine inda Allah ke cewa wa ma li hadha, inda lamun ta zo ita kadai da hadha wuri biyu cikin Alkur'ani mai girma, inda Allah ke cewa ma li hadha alkitabi. Kaga ma li hadha alkitabi, alhali ko li hadha yake, li hadha an raba li daga hadha, sai zama ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabira, ma li hadha alkitab. Haka ma kuma ma li hadha ar-rasuli ya'kulu at-ta'am, ma li hadha ar-rasul. To an raba lamun harfa jarrin daga hadha, wanda shi hadha shine sunan da lamun jarri ta yi majarra. Kaga wuri biyu kenan. Wuri na uku shine walladina, inda lamul jarri ta zo da alladina wuri ɗaya a cikin Alkur'ani mai girma. Wuri na uku, fama lilladina kafaru qibalaka muhti'in, fama li alladina, fama li alladina, sai zama li daban ita kadai, sannan alladina kuma daban. Alhali jari wa majrur ne, a ce lilladina hade su, sai aka ce fama li alladina. To wannan wuri na uku kenan. Wuri na huɗu kuma shine haula, inda Allah ke cewa fama li haula'il qaumi la yakaduna yafqahuna haditha. Kaga fama li, fama li haula'i, alhali li haula'i yake, don lamul jarri ta yi haula'i jarra, amma sai ka ce fama li haula'i, li haula'i, kowanne zama kalma ce mustaqilla mai cin gashin kanta. Waɗannan wurare guda huɗu a cikin Alkur'ani mai girma su ne wurare kawai waɗanda Alkur'ani mai girma a wajen rasmi aka raba jarin wa majrur da lamun, aka raba lamul jarri da majruriha, wato lamul jarri da sunan da ta wajarra. Amma banda nan duk sauran wurare a cikin Alkur'ani mai girma banda wannan guda huɗu, to lamul jarri tana ɗahe da sunan da ta yi majarra. Kamar ka ce wa ma lizzalimina min ansar, wa ma lizzalimina, lizzalimina suna haɗe. Haka ma duk wata lamul jarri da ta zo a cikin Alkur'ani mai girma tana haɗe da majrurinta. Sai ce la tahina, la tahina fil imami silwa wuhila. Nan da ya ce la tahina yana magana ne akan fanadaw wala tahina manas, la tahina manas. To waccan la ta zo ƙarshen haula bayanin ha'u ne ya tsaya, wannan la tahina duk ladin guda ta isa wacce ha'ula'i kuma ta taɓa lata. To cikin Alkur'ani mai girma a wajen da muka ce lata, la tahina sil, ita wannan kalma ta'un a hada wannan lata, to a hada wannan ta'un da hina su zama la tahina, su zama kalma ɗaya, la tahina, sai zama tahina da ta'un da hina sun zama haɗe a cikin kalma ɗaya. Yace la tahina fil imami sil, to wannan kalmar ta la tahina su zama kalma ɗaya, sil ka sadar da su, ka sadar da su wuri ɗaya. Amma sai ce wa wuhila, amma kuma malamai sun raunana wannan magana. Al-mashhur shine al-qat'u, a yanke kalmar a ce la ta hina, ta'un ta zama daban, hina ta zama daban. La ta hina, me kuma a ce la tahina, la tahina. To.
Al-mashhur shine la ta hina, shine ai qata'u. To da ya ce sil, to sai ya ce amman wa wuhila, wannan magana an raunana ta, ma'ana tana da rauni, ai du'ifa, an raunana ta. To abin da yake nan al-mashhur shine al-qat'u ga wannan kalma, kace la ta daban, hina kuma daban, so zama kalma biyu, maimakon tahina ta zama kalma ɗaya. Wa wazanuhum wa kaluhum sili kaza min al wa ha wa ya la tafsili. Yace wa wazanuhum, a nan muna magana ne akan wazanu da kuma kalu tare da hum. Kaga wazanuhum, kaluhum. To wayannan kalmomin guda biyu sai ya ce wa wazanuhum wa kaluhum sili, ka sadar da su. Ma'ana wazanu ta zama kalma ɗaya da hum, su zama wazanuhum kalma ɗaya ce. Haka nan ma kaluhum ita ma ta zama kalma ɗaya, ka zama wa idza kaluhum aw wazanuhum su zama kalma ɗaiɗai. Kowace kalmar da wazanu da kalu duka suna haɗe da hum. Me ya nuna mana haka? Abin da ke nuna mana haka shine duk inda aka samu wawul jama'a ana samun wata alif, wazanu sai a samu alif, kamar amanu, zahabu, ƙarshe suka samu alif. To duk irin haka a nan wuraren guda biyu cikin Qur'ani, da kaluhum da wazanuhum, kalu babu alif, wazanu babu alif cikin Alqur'ani. To wannan rashin alif shi ya nuna cewa da hum kalma guda ce, da an sa alif da ya ware su. Amma rashin alif yana nuna cewa to da hum da kalu kalma da suke, wazanu da hum kalma da suke. To sanya alif shi ke nuna cewa kalma biyu ne, amma rashin alif ya tabbatar mana cewa waɗannan kalmomi ɗaiɗai ne. Alal wasl, dukkan su suna akan sadarwa, a haɗe su su zama kalma ɗaya. Yace kaza min al, can ƙarshe sai ce la tafsili. Wato haka nan lam al, lam ta'rif, sai ce la tafsili, ma'ana lam ta'rif al kenan, lam al duk inda ta zo kusa tana zo akan suna, kace Allahu, kace alhamdu, kace as-samad, kace al-basir, duk suna na zuwa da lam ta'rif. To ba a yanke lam ta'rif daga suna, baka cewa al-basir kace daban-daban suke, sai sa ce la tafsili. Ita lam ta'rif ko ina matsayin kalma ɗaya take, to shine la tafsili. Kada ka yadda ka raba ta, ka raba al da sunanta tare suke. An fahimci wannan aiko? Sai ya ce wa ha, haka nan kuma ha'un litanbih, ha allati litanbih, ha'un wadda ake yi domin fadakarwa. Ha'ula'i, ha antum. To waɗannan ha'ula'i da ha antum ita ma la tafsili, ba su rabuwa. Karka yadda ka raba su, kar ka ce ha'ula'i, ha antum, a'a, ha'ula'i kalma ɗaya ce, ha antum kalma ɗaya ce, ba za su rabuwa. Duk da wai in ka tashi kana ta almadul ja'iz almunfasil, to wannan mazaman tabbata haka ba yana nuna kuma haurin karatu za a yi faslu ba. Ka ce ha ula'i ba zai yi ba, suna haɗe da ha ula'i da ha antum kalma ɗaiɗai ne, an gane. Amma a wurin madda ne ake raba su, a ce almadul ja'iz almunfasil. Kun ga ya ce ha'ul litanbih, shi yasa bai kawo ha'u muqra'u kitabiya. Ha'umu ita wannan kalma guda ce, ko da mun kalma ɗaya ce, kuma madul wajib ce. Ha'u muqra'u kitabiya, wannan ba litanbih ba ce, to ta saba mun da wannan ha'u tanbih. Sai ya ce waya la tafsili, ita ma haka ya allati lin nida, ana satin domin kiran na nisa. To ita ma wannan ya ba a raba ta da munada wanda aka kira, ya Isa, ya Musa, ya Ibrahim, ya Maryam. To duk inda suka taho, in a ce ya Musa, to baka cewa ya, kai wakafi ka ce Musa, sai daga tsaya ya Musa, baka cewa ya, ka ce wakafi ne kai, ba zai yi ba. Kalma guda ce, ya Musa, ya Maryam, ya Isa, ya Ibrahim, duk sun zama kalma ɗaya da wannan ya'un nida da almunada. Don haka ita ma waya la tafsili, ita ma ya'un nida la tafsili, kada ka raba ta. Wannan shine ƙarshen Darasin Imam Jazari da ya kawo a cikin wannan. Amma akwai tambihin da ke so in yi a ciki, shine akwai wasu kalmomin da Imam Jazari bai kawo cikin wannan waƙa ba, wanda yake na da kyau mai magana a kansu. Wasu an yi ƙaɗa'insu, wasu an yi wasulinsu, amma Imam Jazari bai kawo su gaba ɗayansu ba. To za mu yi magana wasu daga cikin waɗanda Imam Jazari bai kawo ba a cikin waƙarsa. Za mu kawo kusan guda 15 waɗanda Imam Jazari bai yi magana su a cikin wannan manzuma ba. Na ɗaya shine an lau, an lau, wato alhamza mai fataha da nun sakina, an ta haɗu da lau, allau. To ita wannan kalma ta allau ta zo a cikin Alkur'ani wuri huɗu. To wuri uku duka an yi ittifaki akan ƙadayinsu, a yanke su su zama kalma biyu, an ta zama daban, lau ta zama daban, a wuri uku. Wuraren guda uku da aka ittifaki a cikin dukkan masahib a wajen rubuta su kalma biyu daban-daban. Kalma ta ɗaya cikin suratul Araf, Allah yana cewa allau nasha'u asabnahum, allau nasha'u asabnahum. Kaga nan an daban, lau daban. Wannan ittifaqi ne na masu rasmi. Na biyu a cikin suratul Ra'd, allau yasha'u Allahu lahada an-nasa jami'a. To nan ma an yi qat'in an daga lau, kuma ittifaqan a cikin dukkan masahib. Na uku a cikin suratul Saba, Allah yana cewa allau kanu ya'lamuna al-ghaiba, allau kanu ya'lamuna al-ghaiba. To wannan an raba ta daga lau fi rasmi, an yi qat'in su qawlan wahidan. To wannan su ne guda uku inda aka yi ittifaqi akan qat'in su. To sai ɗaya wanda aka yi saɓani a wurin ko a yi wasulun su ko a yi qat'in su, inda Allah ka cewa wa allau istaqamu ala tariqati a cikin suratul Jin, wa allau istaqamu. To wannan wa allau an yi ikhtilafi, wato an yi saɓani a wurin ko ta zama kalma ɗaya, ya zama an cire nunu an ce wa allau, ya zama ba nunu a rubuce, ko kuma a rubuta nunun daban, an law istaqamu. To amma ulama'ur rasmi suna akan wato waslu na wannan kalma, ma'ana ko da yake an bar zabi akan ta, amma al'amalu al-wasli, ana aiki ne akan waslin kalmar ta zama kalma ɗaya, wa allawis. In mun diba alqur'ani za mu ga ma an rubuta ta akan waslu, ba yanke ta ba. Su kuma ta uku na sama an yanke su a wajen rubutu. Na'am. Kalma ta biyu ita ce ibna ummi da kuma yabna ummi, ibna ummi da yabna ummi, inda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa qala ibna umma innal qauma istad'afuni. Qala ibna umma, kaga ibna umma. Na biyu shine inda Allah ke cewa qala ya ibna umma la ta'khudh bi lihyati wala bi ra'si. Qala ya ibna umma. Waɗannan guda biyu, na farko qala ibna umma, an yi katsayin wannan kalma, wato sai zama ibna daban, umma daban. Ulama'ur rasmi sun yanke shi, don haka wannan kalma ya kakkace. Sannan kuma qala yabna umma, ita kuma wannan alal wasli, ita kuma ulama'ur rasmi sun sada da ita, sun mata waslu, sai a ce yabna umma matsayin kalma ɗaya. Wancan ibna umma daban-daban, shi ko yabna umma kalma ɗaya ce. Shi yasa ma a wajen rubutu za ka ansa yabna, maimakon kalmar nan ta ibna an cire hamzatul wasli, hamzatul wasli gaba ɗaya babu ta rubuce, an ce kawai yabna. Ya kamata a ce ya ibna, sai an ce yabna, an ka cire alhamzat, hamzatul wasli. To wannan ya nuna mana cewa ulama rasmi ala wasli suna sadar da kalmar ne. Kalma ta uku wadda Imam al-Jazari bai kawo ba shine ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna a cikin suratul Isra. To wannan ayyan ma dukan masahib sun ittifaki akan qat'inta, a yanke ta, ya zama ayyan daban ma daban. Ayyan ma tad'u, kana tsayawa kan ayya wurin wakafi, ko ayyan ma, zaka tsayawa akan kowanne daga cikin su.
Dukkan masahib sun rubuta wannan kalma ko waɗannan kalmomi akan matsayin qat'i, kalma biyu. Kalma ta huɗu shine Ilyasin. Dukkan masahib sun rubuta wannan kalmomi akan qat'i, il daban, yasin daban. Amma a wurin karatu dukan masahib sun yi tafaki akan waslin kalmar, a ce Ilyasin, ba za a raba ba. Duk da a wajen rasmu an raba, an ce il yasin. To duk kala da ke cewa il yasin, to tana da ittifaki na cewa za a raba kalmar a wajen rubutu, amma fil lafzi to za a sadar da kalmomi, ba a tsawa kan il, dole ce il yasin, a tsaya akan kalmar ta biyu. An fahimci wannan ko? Amma waɗanda ke da ƙira'a ta karanta Ali yasin, ya zama ali bi ma'ana ahali yasin, to masu karanta haka to su suna da ittifaki akan qat'i. Daman wajen rubutu an yi qat'unsu, wajen rubutu dama an raba su, to haka ma wajen karantawa to suna da yankewa, suna akan qat'i, a yanke ali daga yasin, ali yasin. Kalma ta biyar ita ce yawma idin. Yawma idin, wannan kalma ta yawma inda ta haɗu da idin, to dukansu sun zama alal wasli fil qur'an. Duk in suka zo za a sadar da su a matsayin kalma ɗaya a cikin alkur'ani mai girma, ba za a raba yauma daga idin ba. Yawma idin yasduru an-nasu ashtata, yawma idin tuhaddithu akhbaraha, in khidhi yawmi idh, duka dai da yaumi da yauma inda sun zo da idin, to duka za a sadar da su a matsayin kalma ɗaya. Kuma ittifakan dukkan masahib sun rubuta haka a cikin littafansu. Kalma ta shida shine hina idin, wa antum hina idin tanzurun a cikin suratul waqi'a, ita ma alal wasli, dukan masahib sun rubuta ta akan sadarwa, baka cewa hina daban idin daban. Kalma ta bakwai shine inda Allah ke cewa ka'annama yusaquna ila al-maut wa hum yanzurun. Ka'annama, to duk inda wannan kalma ta ka'annama ta zo a cikin alkur'ani mai girma, to ita wannan ka'anna za a hada ta da ma, kuma qaulan wahidun ala wasli. Duk masahib sun rubuta su a matsayin kalma guda, ka'annama matsayin kalma guda ce. Ai kusan ta mai annama, to amma wannan ka'anna ne da kuma ma, ka'anna da ma. Amma Ibn Jazari ya kawo anna da ma, amma yanzu ka'anna ma shi bai kawo ba. To ka'anna ma ala alwasli fi jami'il masahib. Kalma ta takwas ita ce rubama, rubama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. To wannan kalma ta ruba ita ma ta zo tare da ma, ruba ma, to ala alwasli fi jami'il masahib. Ita ma dukkan qur'anai sun rubuta ta akan waslu, a sadar da kalmomin guda biyu su zama a matsayin kalma ɗaya, ruba ma, ba a raba ruba da ma su zama kalma biyu, ba zai yiwu ba. Don haka ba ka yi wakafi akan ruba ba tare da ma ba. Kalma ta tara shine wai ka anna da kuma wai ka annahu. Wai ka anna Allah yabsutu rizqa liman yasha'u min ibadihi wa yaqdir, da kuma wai ka annahu la yuflihul kafirun. Duka aya ɗaya ne ko? Cikin aya ɗaya. To wannan wai ka anna Allah, wai ka annahu la yuflihul kafirun, da wannan kalma ta wai ka anna da kuma wai ka annahu, wayannan kalmomin guda biyu da muka ambata, wato mausula, dukan su an sadar da su a cikin alkur'ani mai girma, ba za a raba su ba. Kalma ta 10, ni'imma, fa ni'imma hi, inna Allaha ni'imma ya'idukum bi. Wayannan kalmomi ne guda biyu, da ni'ma da kuma ma. Ni'ma ma, sai aka haɗe wannan mimun ta ni'ma da kuma ma, sai suka zama ɗaya, ni'imma, su ma alal wasli fi jami'il masahib. Dukan masahib a wajen rasmu sun haɗa wannan kalmomin guda biyu, ba za a raba ni'ima da ma ba, sun tahi a matsayin kalma ɗaya. Kalma ta 11 shine mahma, wato haɗe mah da kuma ma. Mah Ma. To su ma waɗannan alal wasli fi jami'il masahib, duk masahib sun rubuta su a matsayin kalma ɗaya. Wa qalu mahma ta'tina bihi min aya. To baka cewa wa qalu ma, kai wakafi a nan ne, sai daga ce mahma, domin sun zama a matsayin kalma ɗaya, duk da asalin su kalma biyu ne, mah daban ma daban. Kalma ta 12, in wadda ta zo tare da kasarar alhamza da kuma nunu sakina, ka ce in, sai ta hadu da kuma la, ka ce illa, illa. To duka masahib sun yi tafaki akan cewa idan suka zo a haka a yi masu wasu a haɗe ita in da kuma la su zama a matsayin kalma ɗaya. Ka ce misali illa tansuruhu, sai zama a rubuce babu nun sakina, ka ce illa kawai, daga alhanza mai kasara sai lam alif da shadda, illa. Wannan ya nuna cewa kenan kalma ɗaya ce tun an cire nun sakina. Haka ma wa illa taghfir li wa tarhamni a cikin suratul Hud. To wannan wa illa shi ma an shahi mashi nunu sakina, wanda ke nuna cewa an yi ittifaki akan rubuta su a matsayin kalma ɗaya, sai ka ce illa ba tare da nuna sakina ba. Na 13 shine min harfa jarrin tare da man al-mausula, sai ka ce mimman, mimman. Dukan masahib baki ɗaya sun yi tufaki akan sadar da waɗannan kalmomin guda biyu su zama kalma ɗaya. Kamar ka ce misali wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah. To wannan mimman kalma guda ce, daga min ta farko sai min ta biyu mai shadda, mimman. An shahi nunu sakina fil rasmi, a wajen rubutawa babu nunu, ba ta min daban man daban, a sun haɗe sun zama guda, mimman, babu nunu sakina. An gane ko? Muna nuna babu nunu sakina ta farko, amma wancan man ta man akwai nunu sakina ƙarshe, min man. To amma yanzu an haɗe sun zama mimman, mimun guda biyu, ta farko mai wasali ƙasa, ta biyu mai shadda da wasali, sai nunu sakina ƙarshe, mimman. To duka duk in suka zo a cikin Alkur'ani mai girma, rasmu ya tabbatar da cewa sun zama a matsayin kalma ɗaya. Kalma ta 14 shine min harfu jarrin tare da ma istifhamiyya, ma ta alamar tambaya. Kamar misali ka ce falyanzuril insanu mimma khuliqa, mimma khuliqa, kaga ai mimma ne asalin shi, kaga ce mimma khuliqa. To wannan mimma ai asalin shi min ne harfa jarrin, min mimun mai kasara da nunu sakina, min, sai aka kawo ma al-istifhamiyya tambaya, min ma. To Alkur'ani mai girma a wajen rasmu duka ya tabbata cewa duka matsayin su kalma ɗaya ne. Sai ka ce min ma, sai ya zama mimun guda biyu ce, mimun ta farko mai kasara, mimun ta biyu mai shadda. Kaga ina nuna sakina ta farko? Babu ta. Sai ka ce min ma, sun zama a wajen rasmu sun zama kalma ɗaya. Kalma ta 15 ta ƙarshe daga cikin waɗanda Imamun Jazari bai kawo ba gaba ɗaya, duk hurufin muqadda'a da hurufin tahajji duk matsayinsu matsayin kalma ɗaya ne. In ka ce alif lam mim, to ba ka raba ka ce ka yi wakafi, ka ce alif sai ka yi wakafi, ko ka ce alif lam ka yi wakafi sannan ka ce mim. A'a, dukkan su kalma guda ce. Alif lam mim sai ka haɗe su, ha mim sad, alif lam mim sad, alif lam mim ra, yasin, kaf ha ya ayn sad. Dukan su a matsayin kalma da suke, ba ka raba wani harfi da wani ka ce kuma kafi za kai. Ba muna magana masu yin saktu ba ga kalmomin. Ra Abu Jafar tana yanke suka ce alif lam mim, amma saktu ne ba tare da an shaida ba, shi ba wakafi ba ne. Kaga saktu ba wakafi ba ne, amma muna magana kai wakafi ka shaida akan su, Ko wani ƙari bai da wannan ba, ko Abu Ja'far saktu ne yake yi ba wakafi ba. To sai wuri ɗaya a cikin huruful muqatta'a inda ya zo a matsayin kalma biyu, shine hamim ayin sin qaf. To waɗannan sun zo a matsayin kalma biyu, hamim daban, ayin sin qaf shi ma daban. To waɗannan su ɗaya suka taho maqtu'ai, amma saura duka mausulai ne.